الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ليتي ومن هنا أخذ القائل قوله الشجاعة صبر ساعة. أنني من مغانا ya samu maganarsa da take yake cewa as-saja'atu sabru sa'a, jarumta haƙuri ne ɗan lokaci. Wa qila as-sabru thabatu al-qalbi inda mawarid al-ittirab. Wasu suka ce abin da ake nufi da haƙuri a nufin wato jajircewar zuciya da kafewar zuciya lokacin da abubuwa suka rikirkice, lokacin da aka haɗu da abubuwa masu rikirkicewa, masu rikitarwa, zuciya ta samu sabati, ta tsaya kyam, ta tsaya wuri guda, ta tsaya a nutse ba tare da wannan abubuwa sun rikita ta ba. Wannan shine haƙuri. Was-sabru wal jaza'u ziddani ولهذا يقابل أحدهما بالآخر. Haƙuri da raki abubuwa ne biyu masu kishiyantar juna, shi yasa ɗaya yake fuskantar ɗaya. In aka faɗi wannan aka kishiyarsa shine ɗayan. Ka faɗi haƙuri a kawo raki shine kishiyarsa, ko a faɗi raki ya kawo haƙuri shine kishiyarsa. Qala ta'ala an ahli nar, Allah ta'ala ya yi magana ya faɗa game da ‘'yan wuta. Sawa'un alaina, suka ce duk ɗaya ne a wurinmu, a jazi'na am sabarna, mun yi raki ko mun yi haƙuri. Inda Allah subhanahu wata'ala cewa barazu lillahi jami'a fa qala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna min 'adhabillahi min shay qalu law hadana Allahu la hadaynakum sawa'un 'alaina ajaza'na am sabarna ma lana min mahis. Allah ce wa barazu lillahi jami'a, dukkaninsu suka fito gaban Allah domin yi musu hisabi. Dukkaninsu suka fito ranar gobe kiyama daga kaburburansu domin Allah ya musu hisabi. Qala ad-du'afa'u alladhina istakbaru, sai waɗanda suke masu rauni sai suke gaya ma waɗanda suka yi girman kai, wato mabiya sai suka gaya wa shugabanninsu. Mabiya wanda aka ja su cikin bata, aka tafiyar da rayuwarsu cikin bata, sai suke gaya wa shugabanninsu da suka batar da su a nan duniya, mun kasance masu biyayya ne gare ku. Qala ad-du'afa'u alladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an, mu mun kasance a duniya masu biyayya ne, abin da kuka kawo mana kuka ce gashi shine shi muke ɗauka mu, muna muku biyayya sau da kafa. Qala antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin zaku wato wadata, wato zaku kare mu daga wani abu daga azabar Allah? Kuna da abin da za ku yi mana amfani na ba mu kariya daga wani abu daga cikin azabar Allah? Ba su ma ce su ɗauke musu duka ba, za su rage musu wani abu, tunda dai su suka ɓatar da su kuma su suka yi wa biyayya. To shine a nan hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay qalu law hadana Allahu la hadaynakum sawa'un alaina ajzina am sabarna ma lana min muhis. Da Allah ya shiryar da mu, da mun shiryar da ku, wato mu ma Allah ne ya batar da mu, saboda haka ba mu da wani abin da za mu iya muku, da mu da ku yau a wuta ba wani bambanci, sawa'un alaina ajazina am sabarna, duk ɗaya ne a wurinmu, duk ɗaya ne, ko mai raki ko mai haƙuri. A shahid a nan shine raki yana kishiyantar haƙuri, to ko mai haƙuri ko mai rashin sa, rashin sa shine raki, ba wani abin da zai canza, ba mu da matsira mu da ku. Wal jaza'u qarinul ajzi wa shaqiquhu, raki dan uwan gazawa ne, gazawa kasawa, shaƙiƙin kasawa ne, cewa da ƙasashe ne, to daidai yake a cewa da mai raki ne, ko wani mai raki ne daidai a ce wa da ƙasashe ne. Kasashe shine wanda ba zai iya yin ƙurawa yi wani abu ba, Ba zai iya tunkarar ƙaddara ba da ƙaddara, sai dai zauna yana raki, sai dai zauna da ta kuka. To da gasawa da raki da abu ɗaya ne. Duk wanda zai tsaya yana raki to ƙasashe ne. Duk wanda zai tsaya baya yin komai to zaka ji shi yana raki. Wasabru qarinul kais wa maddatuhu. Haƙuri kuma abokin tafiyar wayo ne da aiki da hankali da aiki da dabara. Duk mutumin da yake da haƙuri to zaka samu yana aiki da hankalinsa kuma yana neman wa kansa wasu dabaru. Idan wani abu ya taso ya yi haƙuri, ya jure, ya tsaya, ya tunani da hankalinsa me ya kamata ya fuskanci abin. Saɓanin wanda zai zauna ya ta koke-koke, ta koke-koke. Duk sanda za a zauna koke-koke to ba abin da za a yi. Duk sanda wani abu ya taso to a tsaya a fuskanci abin da ƙarfin zuciya, a san ya za a yi a magance shi. Amma a zauna a yi ta kuka, a yi ta kuka, a yi ta kuka, a yi ta kai koke. Kullum ka buɗe rediyo kai koke, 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 koke. Amma ba za ka ji ana kawo wasu dabaru ba. Ƙasa ce take haifar haraki. An gaza komai to sai a ita raki. Gaza wanda ita ke haifar rakin. Walau su ilal kaisu, da za a tambayi dabara, man abuka, waye babanka, laqala sabru, ya ce haƙuri, haƙuri da juriya. Wan nafsu matiyatul abdi allati yasiru alaiha ila aljannati aw an-nar. An-nafs, rai da Allah subhanahu wataala ya halicci mutum da ita, an-nafsu wanda ita ce kamar wato na'urar da take motsa ɗan adam, ta take tunkuɗa shi yayi nan gabas ko yayi yamma ko ya kudu ko ya arewa ko ya tsaya ko ya tafi, ko ta tura shi abu mai kyau ko tura shi abu mara kyau, ta zama annafsul ammaratu bisu allawama ko ta zama annafsul mutma'inna. To wannan annafs din ita ce matiyatul abdi allati yasiru alaiha ila aljannati wan nar. Akan wannan rai da Allah ya halitta masa wanda take motsa shi, akan ta ne zai yake tafiya, ko dai ta tafi da shi zuwa aljanna ko tafi da shi zuwa wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkaninku masu sammako ne, fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Dukkaninku masu sammako ne. Wani in yayi sammako ya sai da kansa, ya yanta kansa ko ya halakar da kansa. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Da rai da abin da ya daidaita shi, ya kinsa masa fajircinsa da takawarsa. Saboda wannan annafs da kowa yake da ita a cikin jikinsa, take tunkuɗa shi ko tunkuɗa shi zuwa ga abin da zai halaka kansa ko zuwa ga abin da zai samu tsira. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda zai tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ransa, ya yi ransa saiti, to ya rabauta. Wanda kuma ya turbiɗe cikin saɓon Allah da bin son zuciya, to wannan shi kuma ya halaka. Shine ce wasabru laha, yi wa annafsu haƙuri, bi manzilatil khitami wa zimam, kamar majayi ne da linzami wanda ake sawa dabba, a sa mata linzami, a sa mata majayi, wanda da shi ne za a riƙa sakin ta ta tafi ko a riƙe ta ta tsaya. In an sakan mata linzami ta ja ta tafi, in an ja mata linzami ta dakata. To menene yake yi wa rai na ɗan adam linzami? Shine haƙuri. Yayin da ya zanto baya da haƙuri akan biyar Allah subhanahu wata'ala, baya da haƙuri akan barin saɓan Allah, sai ya sakarwa zuciyarsa linzami, sai ya sakarwa ransa linzami, sai abin da ransa yake so mara kyau ya ƙin abin da ransa baya so komin kyansa. Ashe kaga haƙuri shi zai linzamin da yake jan, yake riƙe ragamar rai, nan ne kuma yake samun yayi nasara ta hanyar ya juya wannan ran nasa, Ya je ya yi nufi inda zai samu nasara ko kuma ya nufi inda zai samu halaka. Fa in lam yakun lil matiyati khitamun wala zimam, idan ya zanto abin hawa ba shi da majayi, ba shi da linzami, sharadat fi kulli madhhabin, to za ta tafi duk inda ta ga dama. Abin hawa ba linzami, ba majayi a hannun mai shi yana kai, to sai inda ya sa gaba ya tafi da shi. Baya da iko ya dakatar da shi, ko da ya nufi halaka, ya nufi rami, ya nufi mutuwa gadan-gadan, yana gani haka zai je halakar da shi. Shine qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saboda haka samun haƙuri, wanda shine juriya akan bin Allah, da juriya akan barin saɓon Allah, da juriya akan ƙaddarar Allah, shine linzamin da yake hannun kowane mai rai. In ya rasa shi, to kuma shikenan ransa zai ja shi abin da ba daidai ba. Wa hufiza min khutab al-Hajjaj, yana daga cikin abin da aka kiyaye daga hudubobin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda daga cikin sarakunan daular Banu Umayya ne, ɗaya cikin kwamandojin yaƙin Abdul Malik ibn Marwan, daular farkon daular Banu Umayya. Ya shahara da faɗace-faɗace da jarunta da rashin tausayi da rashin imani da rashin gaskiya, ya shahara da zalunci, sannan kuma ya shahara da jarumta, ya shahara da jarumta da fuskantar abubuwa ba tare da karya ba. Zahabi yake cewa nasubbuhu wala nuhibbuhu, nasubbuhu wala nuhibbuhu wa narju lahu an-nar wa nujawwizu lahu al-janna. Za mu riƙa faɗar miyagun maganganu a kansa, ba ma san shi, muna fatan ya shiga wuta, duk da ba za mu ce ba zai iya shiga aljanna ba, saboda ai ba kafiri ba ne. Abubuwan da ya yi na rashin imani, na rashin tausayi, na kashe bayan Allah, muna fatan ya shiga wuta don ya ɗanɗani kuɗarsa, amma ba mu haramta masa shiga aljanna ba. Ya ce walahu tauhidun fil jumla, a dunkule yana da tauhidi, yana son alƙur'ani, yana son mushaf, yana son waye, yana duk wannan. Ya ce amma walahu hasanatun maghmuratun fi bahri zunubihi, yana da hasanat, kyawawan abubuwa, amma abubuwan sun dulmiya, sun nutse a cikin tekun zunubansa. To zunubansa da laifukansa sun bi sun mamaye, sun rufe dukkan wani alherinsa. Shine wanda ya ƙi Abdullahi ibn Zubair a Makka, ya yi sanadiyar kashe Abdullahi ibn Zubair, kuma ya rushe wani ɓangare na Ka'aba da manjani, kuma sannan ya ma rushe ginin da aka yi saboda Abdullahi ibn Zubair ya maida ita ala asas qawaid Ibrahim, shi kuma ya rushe ta, ya dada ita yadda take a zamanin jahiliya kafin wannan aiki. Ya yi abubuwa da yawa na rashin tausayi da rashin imani da rashin tsoron Allah. Su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa a cikin abin nan za a samu mutane biyu daga ƙabilar Thaqif, kazzabun wa mubir. Kazzab shine Mukhtar ibn Ubaidillah, Mukhtar ibn Ubaid shine al-kazzab, wanda ya fito daga cikin ƙabilar Thaqif a wannan lokacin, yayi da'awar ana masa wahayi. Sai kuma mubir, mai halakarwa, mai kisa, shine Hajjaj, shi ma daga Thaqif, abin nan Banu Thaqif ko kabilar Thaqif. To mutum ne mai fasaha, yana da fasaha, yana da balaga, yana da to cikin maganganunsa da aka samu yana cewa iqda'u hadhihi an-nufus, ku dakatar da waɗannan rayuka, wato ku sa wa rayukan ku linzami, ku tsayar da su, ku dakatar da su. Fa innaha tula'atun ila kulli su, domin rayukan ɗan adam suna hangen Suna tsinkayo dukkan wani mummunan aiki, ma'ana abinda suke tsinkaya na su aikata mummuna ne. Farahimallahu imra'an ja'ala li nafsihi khitaman wa zimaman. Allah ya ji kan mutumin da ya sa wa ransa majanyi, ya sa masa linzami. Faqadaha bi khitamiha ila ta'atillah, ya ja wannan ran nasa da majanyinta zuwa da'ar Allah. Wa sarafaha bi zimamiha an ma'siyatillah, ya juyar da ita da linzamanta daga saban Allah. Fa inna as-sabra an maharimillahi aysaru min as-sabri ala azabihi. Tun ya haƙuri, ya yi juriya, ya bar haramun, ya fi masa sauƙi akan ya yi haƙuri bisa azabar Allah. Ba ma asbarahum ala nar, mamakin haƙurinsu da azabar wuta, ma'ana dagewa akan saɓan Allah da kasa jurewa da haƙuri a bar saɓan Allah, kamar sun yadda su yi haƙuri ne akan azabar Allah. To kaga magana mai daɗi kamar ba shi ba. To kuma irin wannan mutane masu infisamu shakhsiyya, zan ce zan kira shi infisamu shakhsiyya. Mutum ne ka san shi ga yadda yake, amma a wani guri sai ga wani ne daban ko ba shi ba. In yana magana ba ka ce shi ne wancan ba. Wato kai ka ce yana da gangan jiki biyu, ga wannan mai kyau, ga wannan mara kyau. Kuma a yanzu wannan ya zama wata ɗabi'a ce, mutum ma ya riƙa yin wannan. Ka gan shi a aikace ƙugu mara gaskiya, amma in aka ba shi lasifika har ayoyi zai kaje da jawo. Amma aka yi sa'a ko rashin sa'a, zan ce haƙƙon sai yi. Mutane ba a tsoron Allah yanzu, kamar ba za mu tashi gaban Allah ba, kamar ba za mu mutu ba. Amma yana barin ko zai je ci gaba da aika aikarsa kamar ba shi ba. To yanzu wannan ba yana daga cikin siyasa. Duk inda ka zo ka samu mutane, to kai irin maganar da suke so a yi musu, ka riƙa magana irin wacce suke so su ji daɗi. Kana yi suna maka kabbara, ka gama da su. In ka je cikin kuma 'yan caca, 'yan wiwi, su ma ka yi musu irin tasu, su ma su ji ka birge su, za a tafi da kai. To wannan shine ake ganin shine siyasa. Saboda kaga dai gashi yadda duk muka yi ta maganarsa, amma in kaga wannan sai ka ɗauka maganar wani sahabi ce ko wani tabi'i babba ko wani ƙasar wani malami, ce ku sa wa kawo kan ku zinzami, ku yi haƙuri ku bar saɓan Allah, kada ku yi haƙuri akan saɓan Allah, ya fi muku sauƙi akan ku yi haƙuri akan azabar Allah. To kaga wannan in ba wani mutumin waliyin Allah ba, ba zai riƙa wannan magana, amma ko a jikinsa. Malam ya ta'liqi ya ce wa nafsu fiha quwwatani, quwwatul iqdam wa quwwatul ihjam. Kowane rai Allah subhanahu wataala ya sa masa wani ƙarfi guda biyu, wata fawa guda biyu, wani iko guda biyu. Kowane rai yana da iko guda biyu tare da shi, ikon gabata da ikon noƙewa. Yana da damar ya gabata, yana da damar kuma ya noƙe. Allah ya ba wa ɗan adam wannan. Fa haqiqatu sabri an yaj'ala quwwata al-iqdami masrufatan ila ma yanfa'u. To haƙiƙanin haƙuri shine ya amfani da ikon da Allah ya bashi na gabata, ya gabata zuwa ga abin da zai amfane shi. Ya amfani da wannan kuwa da wannan ikon da Allah ya bashi da wannan ƙarfin da Allah ya sa masa a cikin zansa, wanda zai sa shi ya gabata zuwa ga abin da zai amfane shi, to ya amfani da shi wajen ya gabaci abin da zai amfane shi, ya dirfafi abin da zai amfane shi. Wa quwwatul ihjami, wannan kuma ƙarfi ko iko da Allah ya bashi na noƙewa da ja da baya, shi kuma ya amfani da shi imsakan amma yadurru, ya kame ya noƙe daga abin da zai cutar da shi. Wannan shine haƙiƙanin haƙuri. Waɗannan damammaki da Allah ya ba wa ɗan adam, akwai damar da zai iya dirfafar abu ya dirkake shi ba tare da tsoro ba, kuma Allah ya ba shi damar da zai iya noƙewa ya janye jiki. To ya amfani da wannan wajen ya durfafi abin da zai amfane shi, ya noƙe akan abin da ba zai cutar da shi. To sai malam ya shiga karkasa mutane dangane da haƙuri akan wannan mahanga. Sai ce wa minan nasi man yakunu sabruhu ala fi'li ma yuntafa'u bihi wa thabatuhu alayhi aqwa min sabrihi amma yadurru. To daga cikin mutane akwai wanda haƙurinsa Da juriyarsa akan ya aikata abin da za a amfana da shi, ya jure akan wannan ya fi akan haƙurinsa da juriya ya bar abin da zai cutar da shi. Wato cikin mutane akwai wanda in an zo abin da zai amfanar da mutane ko zai amfanar da shi kansa, zai amfanar da wasu, za a gan shi yana da juriya, yana tsayawa ya kafe ya ga cewa an samu abin nan da zai amfana da shi, yana da haƙuri a nan. Amma in aka zo wani abin da za a cutu, a ce to a yi haƙuri a bar abin nan tunda za a cutu, sai ya kasa haƙuri a nan. Zai haƙuri a can, amma a nan kuma zai haƙuri ba. Fa yasbiru ala mashaqqati ta'a, abinda aka ce gashi da'a ce ga Allah subhanahu wataala, yin samun lada ne, samun kusanci ne da Ubangiji subhanahu wataala, to duk wahalar abin sai kaga ya haƙura ana yi da shi. Wala sabra lahu an da'i hawahu ila irtikabi ma nuhiya anhu. Amma kuma idan wani abu ya zo na san zuciya, to nan kuma zai iya haƙuri ba. Zai iya haƙuri akan da'a, amma wani abu ya zo na san zuciya wanda saɓan Allah ne, nan ma ya yi haƙurin, to ba zai iya ba. Saboda haka abin nan da ya zo akwai maslaha a ciki, to sai ganshi ya kasa haƙuri. Gashi a cikin da'a kullum za a ganshi a sahun gaba, kullum azumin Litinin, azumin Alhamis, yar sadaka, wanda duk yana yi. Duk inda ake karatu ma watakila yana nan a gaba gaba, watakila yana taɓa lasfika ba ɗan gyaggyara yana. Wanda dai zai nuna kusanci ne da karatun ko? To amma aka koma gefe kuma aka kawo wata ‘yar cuwa-cuwa da za a samu wani abu, sai ya manta fa da wancan alherin, gashi shine can, amma kuma anan tunda akwai wata ‘yan maslaha ba zai iya danna kuma zuciyarsa ba, nan ma ya yi jajirce ya ce ba zai yi ba saboda saɓon Allah ne. Gashi wajen da'a yana da haƙuri a yi da'ar da shi, amma wajen a saɓa Allah kuma in dai akwai maslaharsa, akwai abin da zai yi amsa biyan buƙatarsa, to sai ka haƙuri. Ce to a cikin mutane akwai wanda haka yake, a nan da haƙuri, a can ba haƙuri. Mun ce haƙuri kashi-kashi ne, akwai haƙuri akan biyar Allah, akwai haƙuri akan saɓawa Allah. To za ka same shi yana da haƙuri akan biyar Allah, duk wahalar abu za ga yana yi, amma kuma a wajen gujewa saɓan Allah kuma ba ya iya yi. Wanda kullum yana nan da shi, za a yi karatu, za a yi azumi, zai waye, zai waye, amma kuma za ka gan shi bai daina kula mata ba, ko kuma ana cikin harkar gwamnati ana ɗan cuwa-cuwa da shi, ana ɗan sassun ƙaba, ana kakkarɓa, ana duk ba zai iya daddaure zuciyarsa a nan ba. To kaga akwai wannan kasan. Wa minhum man takunu quwwatu sabrihi 'ala al-mukhalafati aqwa min sabrihi ala mashaqqati ta'at. Akwai wanda shi kuma akasin wannan ne, shi kuma yana iya haƙurin abin da duk yake saɓan Allah ne ya kauce masa, amma kuma da'a ba iya yi. Kagan shi baya son sallar jam'i, ɗan abubuwa na aikin lada haka sai ga baya iya haƙuri yayi, amma kuma aka ce ga saɓan Allah kuma ba za yi, ba zai yi ba. Za ka samu akasi, akwai wancan, akwai wannan. Wancan wajen da'a masha Allah, wajen saɓan Allah ba kanta. Wannan kuma wajen da'a ba kanta, amma wajen saɓan Allah masha Allah baya. Sai na uku shine mafi muni. Wa minhum man la sabra lahu ala hadha wala ala hadha. Alalace bai da haƙuri akan da'a, bai da haƙuri akan barin saɓan Allah. Ba a samun shi cikin aikin Allah, cikin biyar Allah, cikin da'ar Allah ba shi. Sannan kuma in aka je wajen saɓan Allah shine a ciki dumu-dumu. Wannan shi yafi komai muni, shi yafi komai muni. Akwai muwazana tsakanin wanne ne yafi haƙuri akan biyar Allah, ko da akwai rashin haƙuri akan saɓan Allah, ko a haƙuri akan saɓan Allah ko da kuwa ana rashin haƙuri akan, wanne ne yafi? Wanne ne ko ga yafi? Wanda zai bi Allah amma ya kasa saba, ya kasa barin sabo, ko kuma wanda zai saba wa Allah Me aka fi so? An fi son fi'lu ta'at ko kuma tarkul munkarat? Wani aka fi so? To shikenan, ba karatun ba ne wannan, amma a dunkule aka si aka fi so. Fi'lu ta'at aka fi so akan tarkul munkarat. Ka gani? Fi'lu ta'at yana gaba akan tarkul munkarat. A same shi yana da'a ko da yana saban Allah, ya fi a same shi yana barin saban Allah ba da'a. Wanda ya fi muni. Innal hasanatu yudhibna sayyi'at. Amma malai ce wa afdalun nasi asbaruhum ala an-naw'ain, wanda yafi kowa falala da matsayi da daraja a gurin Allah wanda zai haƙuri akan abubuwan duka biyu. Fa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane, yasbiru ala mukabadati qiyamil layl, yana haƙuri wajen wahalar tsayuwar dare, fil harri wal bardi, a lokacin zafi da lokacin sanyi, wa ala mashaqqati siyam, yana haƙuri akan wahalar azumi, wala yasbiru an nazaratin muharrama, amma in wata za ta wuce ba zai iya ɗauke kansa ba. Mala ya ce da yawa yana ƙiyamun laili yana komai, amma ba zai iya haƙuri. To a nan gare ya daina nazaratun muharrama, ya daina ƙiyamun lailin ko kuwa? Wa kathirun minan nas, ya ce kuma da yawa daga cikin mutane akwai yasbiru anin nazar, ba zai iya yadda ya kalli haram ba, wa ala ilfitati ila iltifaf ila iltifati ila suwar, ko riƙa waiwayen abubuwa masu kyau yana kallo na haramun, zai iya haƙuri. Wala sabra lahu ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari wa jihadil kuffari wal munafiqina, amma ba zai iya haƙuri ba akan umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna da jihadin kafirai da munafikai. Bal huwa adhafu shay'in an hadha wa ajazuhu, yafi komai rauni ma a nan, yafi komai gazawa. Wa aktharuhum la sabra lahu ala wahidin min naw'ayn min an-naw'ayn, to amma mafiya yawan mutane su kuma su ne waɗanda ba su iya haƙuri daga dukkan biyu. Wannan akwai da yawa, nan akwai da yawa, amma mafi yawa su ne wanda duka biyun haƙurin duka biyun ba su da shi, su suka fi yawa. Wa aqalluhum asbaruhum fil mawdi'ain, waɗanda suka fi kowa karanci kuma su ne waɗanda suke haƙuri akan duka abubuwan biyu, su yi haƙuri akan biyar Allah, su yi haƙuri ga barin saɓan Allah. To wannan su suka fi karanci, su suka fi karanci. Malam ya ce wa qila, ya dawo ci gaba da magana akan haƙuri. Sabatu ba'ithil aqli wad-din fi muqabalati ba'ith ash-shahwati wat-tab'. Wannan tarifin Abu Hamid al-Ghazali ne a cikin Ihya Ulumuddin. Shi yake wannan tarifin haƙuri shine juriyar, wato jure kafewar, wato mai motsa hankali da addini wajen fuskantar abin da yake motsa sha'awa da ɗabi'a. Kowane ɗan adam yana da ba'ithani, akwai abin da yake motive ne nashi, shi yake motsa shi. Yana da abin da yake motsa shi da zai sa shi yayi ko ya hana shi. To akwai wanda abin da yake sa shi yakan sa shi yayi tunani, yakan sa shi ya riƙe addini. Akwai kuma wanda shi motivation ɗinsa har koyaushe shine ya ga ya saba wa Allah, ya ga ya saba wa addini, ya ga ya bi son zuciyarsa, ya ga ya bi abin da ransa yake so. To juriyar wancan mai motsawar da zai motsa hankali ya motsa addini, tsayawarsa da juriyarsa shine haƙuri. Ya zamana abin da zai motsa masa hankalinsa, abin da zai motsa masa tunaninsa da addininsa Shine wato yake da sabati, yake da juriya sama da abin da zai motsa masa sha'awarsa ko ya motsa masa ɗabi'arsa ta ɗan adam ta zalunci da jahilci. Wa ma'ana hadha anna at-tab'a yataqada ma yuhibbu. Ɗabi'a ɗan adam shine ya samu abin da ransa yake so. Innahu kana zaluman jahula. Wannan ɗabi'a ɗan adam, abin da ransa yake so shine ya samu. Wa ba'ithul aqli, shi ko abin da yake motsa hankali ko yake motsa addini, yamna'u minhu, zai hana shi neman abin da ransa yake so. Wal harbu qa'imatun bainahuma. To tsakanin waɗannan abubuwa biyu masu motsa, da mai motsa addini da mai motsa sha'awa, a cikin yaƙi suke koyaushe. A nafsin, fi dakhili nafsil insan, a cikin ran mutum, waɗannan abubuwa guda biyu, da wannan da wannan, a cikin yaƙi suke, a cikin rigima suke, kowa so yake galaba. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya hana zuciyarsa abin da yake take so, ya hana ransa abin da yake so, da ce to wannan shine dan aljanna, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yace wal harbu qa'imatun bainahuma wa hiya sijal. Kuma yaƙi ne, yau wannan yayi nasara, gobe wannan yayi nasara. Yau ba'ithul aqli wad din, abin da ke motsa masa tunaninsa da addininsa, yayi nasara, sai ka gan shi yana tafiya daidai. Wata rana kuma ba'ithu shahwati wat tab, abin da ke motsa sha'awarsa da ɗabi'arsa ta ɗan adam, sai yayi nasara, sai gan shi ya karkace. Wa ma'arakatu hadha al-harb qalbul 'abd. Filin gwagwarmayar kuma shi ne zuciyar bawa. A nan ne suke gwagwarmaya, a cikin zuciyar bawa. Zuciyar bawa ita ce take samar da tunaninsa da mahangarsa da inda zai sa gaba, daga zuciyar bawa yake tasowa. Annafs ita kuma ita ce take yi wa zuciya huɗu ba. Wasu akwai alqalb, akwai annafs. Mu a Hausa ko abin da ba kasafai ka iya gane su ba. Akwai annafs, akwai alqalb. Alqalb nan ne matattarar tunani da hankali, da ita ce take zuciya, ita ce take ba wa dukkan gaɓoɓin jiki umarni, ke hanawa. Annafs kuma kamar wani ne mai ba wa zuciya shawara, ka ce wani abin nan ne, special advisor ne, ko da yake ba wa zuciya shawara, ba ta mai kyau ko ba ta mara kyau. Yayin da aka samu nafsul ammaratu bisu, to kamar a samu wani mummunan mai ba da shawara ne da zai ta ɗora. Galibi hankali yana gane abu mai kyau ne. Hankali da Allah ya man, wanda shine mahallinsa shine zuciya, galibi yana gane abu mai kyau ne. Shi yasa Allah yake cewa ba za ku hankalta ba, saboda shi hankali a bisa ɗabi'arsa shine zai ɗora mutum akan daidai. Shi yasa ya zama manatut taklif. Ba a cewa mutum ya yi ibada ya ce sai hankali, sai ya samu cikakken hankali, to sannan ne ake ce masa yi kaza, bar kaza. Shi yasa yaro ba a ɗora masa, mahaukaci ba a ɗora masa. Saboda haka hankali shi yake yi wa annafs linzami. To amma kuma annafs tana da wata sulɗa, tana da wata saidara. Galibi ita za ta zo ta canza wa hankali tunani da hujjojin da za ta bashi. Saboda haka za ta bashi wasu, in annafs rai yana son abu, to zai yi ta ƙoƙarin gamsar da hankalinsa cewa abin mai kyau ne, da wasu hujjoji na banza da wufi. Zai ta kawo masa hujjoji har hankalinsa ya bashi cewa abin yayi. Kaga ya yaudari hankalinsa. An gane? Saboda shi hankali a ɗabi'arsa, in ba ya haɗu da annafsul ammaratu bisu ba, to baya karkacewa, yana tafiya ne akan daidai. Shi yasa hankali yake ɗaya daga cikin abin da ake hujja da shi. Ake hujja da hankali saboda hankali baya deceiving, amma ana iya deceiving, ana iya yaudararsa. Shi me yaudararsa shi ne annafs. Annafs kuma abin da take so in mai kyau ne, Hankali zai dace domin ya samu, zai samu kyakkyawar shawarwari akan abin. Amma in ba ya da kyau, sai ci ta ƙoƙarin gyara maka abin kuma. To shine yake cewa ma'arakatu hadha al-harb qalbu al-'abd, was-sabru ash-shaja'atu was-thabat. Shi kuma haƙuri shine jarumta da jugewa. Yayin da mutum zai yi jarumta, ya dage, ya hana wa zuciyarsa, ya hana wa ransa abin da yake so, to wannan shine haƙuri. Sai babi na uku, inda malam zai shiga rarraba sunayen haƙuri a harshen Larabci. Bismillah.
الباب الثالث في بيان أسماء الصبر بالإضافة إلى متعلقه. لما كان الصبر المحمود هو الصبر النفساني الاختياري عن إجابة داء الهوى المذموم، كانت مراتبه وأسماؤه بحسب متعلقه، فإنه إن كان صبرا عن شهوة الفرج المحرمة سمي إفة، وضدها الفجور والزنا والكفر. وإن كان عن شهوة البدن وعدم التسرع إلى الطعام أو تناول ما لا يقل منه سمي شرف نفس وشفاء نفس، وسمي ضده شرحا ودناءة ووضاعة نفس. وإن كان عن إظهار ما لا يحسن إظهاره من الكلام سمي كتمان سر، وضده إذاعة وإفشاعا أو تهمة أو فحشا أو سبا أو كذبا أو قذفا. وإن كان عن فضول العيش سمي زهدا، وضده حرصا. وإن كان على قدر يكفي من الدنيا سمي قناعة، ويضادها الحرص أيضا. وإن كان عن إجابة داء الغضب سمي حلما، وضده تسرعا. وإن كان عن إجابة داء العجلة سمي وقارا وثباتا، وضده طيشا وخفة. وإن كان عن إجابة داء الفرار والحرب سمي شجاعة، وضده جبنا وخوارا. وإن كان عن إجابة داء الانتقام سمي عفوا وصفحا، وضده انتقاما وعقوبا. وإن كان عن إجابة داء الإمساك والبخل سمي جودا، وضده بخلا. وإن كان عن إجابة داء الطعام والشراب في وقت مخصوص سمي صوما. وإن كان عن إجابة داء العجز والكسل سمي كيسا.
Bar shi iyana. الباب الثالث، باب نأكو، في بيان أسماء الصبر بالإضافة إلى متعلقه. أنا زي بيان سونا ين الصبر، haƙuri a harshen Larabci. Kun san harshen Larabci harshe ne mai faɗin gaske. Abubuwa suna ya galgala su, su yi kuci-kuci da su, kowane abu a bashi sunansa. Da za su shiga ƙarƙashin wani suna na gaba ɗaya gamamme da zai ƙunshe su duka, amma kuma kowane abu sai a masa suna kuma daban. Da wahala ka samu harshe wanda yake da irin wannan yalwa da irin wannan faɗi. Babu wani harshe a duniya da yake da faɗi da yalwa irin harshen Larabci. Komai abu, komai ƙanƙanta, sai ga yana da suna. Wanda mu yanzu a harshen Hausa za mu ga duk wani dunkule abin ba shi wani suna guda ɗaya. Saboda haka wannan sunan shi zai ta kai kawo, a faɗe shi ana, a faɗe shi a can, a faɗe shi a can, wanda su kuma a wajensu za su rarrabe. Malai ce lamma kana sabrul mahmudu huwa sabrun nafsani al-ikhtiyari an ijabati da'il hawa al-mazmum, kanat maratibuhu wa asma'uhu bihasabi muta'allaqihi. Yayin da ya zanto as-sabrul mahmud, haƙurin da ake yabawa, haƙurin da ake yabansa, haƙuri abin yabawa, shine as-sabrun nafsani, haƙurin da mutum zai yi na tosa zuciyarsa, na danna zansa, al-ikhtiyari kuma bisa ga zaɓin kansa, an ijabati da'il hawa, yake ansa kiran san zuciya wanda ba ya da kyau. Kanat maratibuhu, sai ya zanto matakansa da sunayensa suna da alaƙa da maratayinsa, Da me aka rataya shi. Zai zo zai yi magana akan haƙuri ya kasu, akwai as-sabrul ikhtiyari, akwai as-sabrul ittirari. Akwai as-sabrul ikhtiyari, haƙurin da aka baka dama, aka baka zaɓi, kayi ko kakkai, kayi ko kakkai. Kana iya yin haƙurin, in ka dama ka ƙi haƙurin. To ka yi haƙuri a inda ya kamata ka yi haƙuri bisa zaɓin kanka, bisa raɗin kanka, ka ƙi bin abin da son zuciyarka yake gaya maka. Wannan shine haƙurin da ake yabo. Akwai asabarul ittirari, wanda dole ka yi haƙuri ka ƙi ko kaso, ba yadda ka iya. Haƙurin da ba ka da zaɓi, abinda Ubangiji subhanahu wata'ala zai jarrabi mutum da shi, ya jarrabi mutum da shi, ko na rashin lafiya, ko na rashi, ko na abin nan, ya ƙi ko ya so, haka zai haƙura, zai to ko ya yi haƙurin ko kai haƙurin, abin da yana tare da shi, ba ya da zaɓin ya canza wa kansa. Allah ya jarrabi mutum ya rasa ƙafa ɗaya, ko ya rasa hannu ɗaya, ko ya rasa ido ɗaya, haka dai zai haƙura. Wannan sabar ne ittirari, dan ko bai haƙurin ba, ba wani abin da zai canza. Wannan shine shi wannan haƙurin ba shi ake yabawa ba a kansa, dan kawai ka yi haƙurin da dole ka sa ka yi shi. A nan da dabba da mutum ai ba bambanci, ita ma dabba irin wannan haƙurin tana da shi. To shine ya ce to irin wannan haƙurin da ake yaba masa yana da kashe-kashe, kowane kaso kuma akwai sunansa. Ce fa innahu in kana sabran an shahwatul farj al muharrama summiya iffa. Idan mutum ya haƙuri ya bar wato matar da bata halatta gare shi ba, ya guji matar da bata halatta da gare shi ba, to sai a kira wannan haƙurin iffa, to kame kai. Sai mutum ne mai kame kai, ma'ana yana haƙuri ya bar abin da Allah bai halatta masa ba. Wa didduha, kishiyar kamun kai kuma shine alfujur waz-zina wal-uhur, da zama fajiri, mazinaci, ko kuma wanda yake mai fitsara da rashin kunya. Wa in kana an shahwatil batn, idan kuma haƙuri yake yi wajen ya bar sha'awar cikinsa, wa adamu tasarru ila ta'ami, ya daina garaje kan kowane abinci ya samu ya ci, wanda ya halatta da wanda bai halatta ba, au tanawuli ma la yahillu, ko ya kame kansa daga cin abincin da bai halatta ba. Cikin sana da sha'awar cin abinci amma yana ƙoƙarin ya ga ya ci halal, ya bar haram. To wannan kame kai da zai yi daga barin bin sha'awar cikinsa ana kiransa sharafu nafs, wato girmama kansa, ya girmama kansa, ya mutunta kansa. Wa shiba'a nafs, ya samu wadatar zuciyarsa, ya ƙosar da zuciyarsa da haƙuri. Wa summiya didduhu sharahan wa dana'atan wa wada'ata nafs. Kishiyan haka kuma a kira shi haɗama ko wulaƙanta kai ko ƙasƙantar da kai, wato ƙasƙantar da kai da na'a, aw wada'ati nafsin, ko tozarta kai. Da mutumin da zai ci haram, ya nemi haram, ya kama haram, ya ci haram ba ruwansa, to wannan yana wulaƙanta kansa, yana tozarta kansa, yana wato lalata sunansa. Wa in kana an izhari ma la yahsunu izharuhu min al-kalam sumiya kitmana sirri. Idan ko mutum haƙuri yake yi akan ya daina bayyana abin da ba a so a bayyana, abin da baya dacewa a bayyana shi, maganar da ake so a ɓoye a rufe ta, ya rufe ta, to wannan ana kiran shi riƙe asiri, ɓoye asiri, wato rufe asiri. Wa didduhu idha'a, ce yaɗa asiri shine wato kishiyarsa. Wa ifsha'an, ko ya maɗiɗi da yaɗa abin da bai kamata a yaɗa ba, aw tuhumatan, ko jefa tuhuma, aw fuhshan, ko wato alfasha, aw sabban, ko zagi, aw kadhiban, ko ƙarya, aw qazfan, ko ƙazafi da yarfe. Duk abin da bai kamata mutum ya faɗe shi ba, wanda bai kamata ya faɗe shi ba inda ya kamata ya faɗa, to ko dai ya shiga cikin yaɗa asiri ko tozartawa ko ya maɗiɗi ko ƙazafi ko tuhuma Ko kuma zagi da makamantansu. Wa in kana an fudulil aishi summiya zuhdan. Idan kuma mutum yana gujewa, yana danna zuciyarsa daga wani rarar rayuwa, abinda ba ya da bukatarsa. A rayuwarka akwai abinda kake da bukatarsa, ko dai abinda ya zama larura na ci da sha da sutura da gurin zama. A cikin abin da yake na ci da sha da sutura da gurin zama akwai larura, akwai kuma haja, akwai buƙata, akwai kuma abin da ya fi ƙarfin buƙata. To ka wuce abin da ya, ka bar abin da ya fi ƙarfin buƙata, abin da baya cikin buƙata, abin da rara ce. To wannan ana kiran shi zuhud. Ana kiran wannan haƙurin da juriyar ana kiransa zuhudu. Wa zidduhu hirsan, kishiyarsa kuma ana kiransa wato haɗama ko kwaɗayi. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.